Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mutanen yankin karamar hukumar Jibiya a jihar Katsina sun ga tashin hankali bayan mutuwar sabon ango a ƙauyen tashar Aibo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mutane sun shiga yanayin tashin hankali bayan wata amaryan kwana 3 kacal ta hallaka mijinta a jihar Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙauyen tashar Aibo da ke karamar hukumar Jibiya a jihar Katsina a ranar Lahadi. Jaridan Turbune ta tattaro cewa ana zargin amaryar mai suna Aisha Muhammad da dafawa angonta Abubakar ɗan gaske, shahararren mai sai da masara, wuƙa a wuya. Mazaunan yankin sun bayyana cewa suna zargin matar da aikata wannan ɗanyen aikin ne da yammacin ranar Lahadi lokacin mijin nata ya kwanta barci domin hutawa a gida. An ɗaura auren ɗan gaske da amaryansa ne a ranar Alhamis 18 ga watan Nuwamba na 2025 kafin wannan mummunan lamarin ya faru kwana 3 da fara angwanci. Shaidu sun ce matar ta yi amfani da wuƙa ta soki mijinta a wuya yayin da yake tsakiyar bacci, wadda hakan ya yi sanadiyar mutuwarsa. Mazaunan yankin sun bayyana margayin a matsayin mutum mai kirki, mai aiki tukuru, kuma ya kasance wadda mutane ke ƙauna a ƙauyen saboda halinsa na kirki. Leadership ta tattaro cewa mutane da dama sun taru a kusa da shagonsa a ranar Lahadi cikin kaduwa da baƙin ciki saboda wannan mugun labari. Wata mai suna Lauratu Haruna, 'yar yankin lamarin ya faru, ta tabbatar wa Legit cewa ba auren dole aka yi wa Aisha ba, hasali ma tana son ɗan gaske. A cewarta wannan shine aurenta na biyu, kuma ana zarginta ta kashe mijinta bayan da ta kira shi ya dawo gida yana cin abinci. Kwana 3 da auren Aisha Muhammad da Abubakar ɗan gaske, ta yi ajalin mijinta har lahira bayan ta masa yankan rago. Mun yi ni da labari mai munin gaske wadda muke jin sa a nesa da mu, yau gashi a garinmu. Allah ya ji kansa da rahama. Sannan muna kira da roko ga masu ruwa da saki da masu kare hakkin ɗan adam, da Allah su bi wannan abu domin tabbatar da adalci, domin hukunta mai laifi. Allah ka hana mu aikin da na sani, in ji ta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.